Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan malamai na wannan gida, ba za fa mu gaji ba. Za mu ci gaba da ba ku sirrika ne manya-manya domin ku ƙaru ku yi amfani da su. To yau bidiyon namu zai yi muku bayani ne akan buɗi, akan neman buɗi da kuma samun manyan kuɗaɗe cikin sauƙi. Shi yasa muka ga ya dace a ce mu ba ku wannan domin shi ma ku gwada shi, tunda yanzu lokaci ne za mu shiga cikin sabuwar shekara. Mutum yakan iya ya gwada wannan hatimi mai tarin albarka domin samun buɗi a rayuwarsa, har ma ka taimaka wa wani. Domin wannan sirri mujarrabi ne mai kyau akan fannin buɗi da kuma samun kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe. Da Allah a jarraba shi a bani labari. To shi wannan sirri dai ana wurdin farko za a samu farin yashi mai tsarki mai kyau, farin yashi. Yawwa, sai a samu tire, sai a baza wannan yashin akan tire. Idan aka zuba shi akan tire, sai a zana wannan hatimin mai albarka. Yawwa, idan aka zana shi a kai kenan, akan bayan an kawo yashin kenan mai tsarki, sai a zuba shi akan tire. Idan aka zuba shi akan tire, sai a zana wannan hatimin kamar yadda kuka gan shi nan, haka za a zana shi ya fita yayi kyau sosai. Yawwa, to daga nan sai a fara wurdin ya Wahabu 70,700. Yawwa, haka za a yi wurdin 77,000 kai, 77,000, haka za a yi wurdin. Yawwa, idan aka yi wurdin nasa, in dai har kai wannan sirrin kamar yadda na faɗa maka, a rubuta shi akan yashi mai tsarki, a rubuta wannan hatimin, sai ka yi wurdin ya Wahabu 77,000. In dai game da buɗi ne da kuma hulɗa da manyan mutane, ko buɗi na kasuwanci, ko buɗi na yau da kullum, in Allah ya yarda za ka yi mamaki yadda harkoki za su buɗe maka, har ma ka taimaka wa wani. Da Allah sai a taimaka wa mutane a dinga, saboda idan ana sharing ɗinsa, ana tuturawa group group akan haka ne abin za ka ga ya watsu, har kai ma ka samu lada akan duk sirrin da muke bayarwa. Domin wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi saboda yanayin halin rayuwa da ake ciki. Kaga ya dace a ce mu dinga fitar muku da irin wannan sirrika domin mutum ya samu abin da yake so game da buɗi na rayuwa da kuma halin talauci da ake ciki. In Allah ya yarda, in har kai amfani da wannan sirri, in Allah ya yarda za a samu biyan buƙata. Da Allah a jarraba, ba wai idan an baka sirri ka tsaya ba za ka yi shi ba. Domin idan ya zamanto cewa idan an baka sirri kana jarrabawa, in wata rana ka dace, in wata rana baka dace ba, wata rana zaka dace. Domin ai haka rayuwar take. Da Allah to sai a yi ƙoƙari a tuttura wa sauran al'umma domin kowa ya amfana da wannan sirri da muke bayarwa. Mai tambaya zai iya mana ta comment. Mun gode.